Ana raɗe-raɗin cewa APC na ƙoƙarin cire mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima daga tikitin 2027 saboda rikice-rikicen siyasa daga jiharsa. Gwamnoni huɗu daga Arewa da manyan 'yan majalisa biyu suna zawarcin kujerar mataimakin shugaban ƙasar. Wasu sun ce Shettima bai samu cikakken amincewa daga Shugaba Tinubu ba, duk da cewa suna yawan ganawa da juna a fadar shugaban ƙasa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Makomar siyasar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na cikin haɗari, yayin da wasu alamu daga cikin jam'iyyar APC ke nuna cewa zai rasa tikitin 2027. Majiyoyi daga fadar shugaban ƙasa da APC sun shaida cewa ana wasu lissafe-lissafen siyasa da ka iya sa Tinubu ya sauya mataimaki. Ana hasashen sauya Shettima daga muƙaminsa. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu gwamnoni huɗu daga Arewa da manyan 'yan majalisa biyu ke harin kujerar mataimakin shugaban ƙasa, a cewar rahoton jaridar Punch. A cewar wata majiya, maƙarƙashiyar na da nasaba da sukar gwamnatin Tinubu da gwamna Babagana Zulum na Borno da Sanata Ali Ndume ke yi a fili. Majiyar ta ce babbar matsalar Shettima ita ce halayen 'yan siyasar jiharsa, ciki har da gwamna da Ndume, da ke sukar gwamnati a fili. Idan gwamna da sanata daga jiharka, musamman waɗanda ka damƙa masa mulki, suna sukar gwamnati, hakan yana haifar da matsala. Zargin wasu sun fara neman kujerar Shettima. Bayan rikicin taron shugabannin APC na Arewa maso gabas, an gano cewa wasu sun fara shirya kansu don samun kujerar mataimaki. Wani jigo ya ce zai iya yiwuwa domin Shettima ba shi da kusanci sosai da shugaba. Ba a ce za a canza shi ba, amma ba a tabbatar ba. Amma hakan bai hana wasu shirya kansu ba don kada a ce idan shugaban ya sauya shawara ko kuma ya yanke hukunci daban. Gwamnonin da ake zargi na son kujerar Shettima. Wata majiya ta ƙara da cewa jigajigai biyu na majalisa da gwamnoni huɗu suna da hannu, biyu daga arewa maso gabas da biyu daga arewa maso yamma. Gwamnonin da ake zargin za su maye gurbin Shettima sun haɗa da na Yobe, Mai Mala Buni, gwamnan Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, sai kuma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da kuma takwaransa na jihar Katsina, Dikko Umaru Radda. Shugabannin majalisar tarayya da aka kira sunayensu. Majiyoyin sun kuma ambaci kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin Maliya a matsayin masu zawarcin kujerar. Yawanci gwamnoni ne ke son wannan kujera, sun haɗa da gwamnan Yobe, Gombe, Kaduna da Katsina, duk ana zargin suna da muradi. Muna kuma ganin alamun cewa kakakin majalisa Barau Jibrin Maliya na sha'awar kujerar. Dukkaninsu na wakiltar ɓangarori daban-daban na siyasa. Fadar shugaban ƙasa ta magantu kan kujerar Shettima. A baya dai mun kawo muku rahoton cewa fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa Bola Ahmed Tinubu ba zai bayyana wanda zai kasance mataimaki a 2027 ba a yanzu. Hadimin shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya ce yin hakan yana cikin tsarin mulki kuma babu matsala tsakanin Tinubu da Kashim Shettima. Bayo Onanuga ya ce jita-jitar cewa za a ajiye Sanata Kashim Shettima sun samo asali ne daga zato da maganganu marasa tushe balle makama.